A cikin su ne wajen shan giya da kuma yin caca sai an ta rigima kuma da wato a zance wanda yake bai dace ba da zage-zage. To akwai wato amfani a cikin su da kuma wato laifi kuma kabirun mai girma.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Naf'i ma wa manafi'u, kuma akwai amfani a cikin giyar da cacan linnasu ga mutane bil lazzati da jin daɗin sha wal farahi da kuma farin ciki fil amra cikin giya wa isabatul mali da samun kuma kuɗi bila kaddin ba da wahala ba fil mai a cikin caca. Amma laifinsu ai ma yanzu abin da yake faruwa a anhuma da gare su da minal mafasid da daga ɓarnace ɓarnace akbaru shine yafi girma min nafihima daga amfaninsu. To wala ma nazalat yayin da wannan aya ta sauka shariba ha qaumun, wasu sai suka ci gaba da shanta, wata na a akharu wasu kuma sai suka ce sun daina sha ila an haramta ayatul ma'idatu, wato har sai da wannan aya ta zo ma'ida ta sauko ta haramta ta shi nan kowa ya barta.
يسألونك ماذا ينفقون.
Sannan suna tambayar ka ya rasulullahi ma za yi kuna me za su siyar, me za su ciyar, ai ma kadu ne gwargwadon abin da za su yi infaki.
قل العفو.
Ka gaya musu ku ciyar da al'abu, wato abu da ya yi saura, wanda ya saura daga buƙatar ku, ko ku ɗauka da kuke buƙata gaba ɗaya ku ce kun ciyar shi kun bayar, dan ba matsayin ku ba ne. Eh, wanda yake wannan matsayi ne kowa da irin matsayinsa, amma sauran mutane ba zai wannan. Eh, duk abin da yake da shi ya ɗauka ya bayar babu. Sai na Abubakar shine ya haka. Eh, duk abin da yake da shi ya ga ya bayar. Ina jin mun sha wannan kisa a nan wajen. Eh, mun sha wannan a bara, tafsirin bara na wato shekarar hijira ko 1400 wato da 46. Eh, mun yi wannan magana shine kaɗai ya fito ya yi infaƙin duk abin da ya mallaka. Eh, an zo za a tafi yaƙi, manzo Allah ya ce kowa ya kawo gudunmawa, sai na Abubakar Umar ya kawo tasa. Manzo Allah ya ce me ka kawo? Ya ce ai duk abin da mallaka na raba biyu, ga rabi a gabanka. Sai ya ce to me ka bawa iyalanka? Ya ce na bar musu rabin. Eh, ya ce to Allah ya musu albarka a ciki. Sai sayyidina Abubakar ya kawo nasa. Sai shi ya Abubakar to kai kuma me ka kawo? Ya ce ai ya Rasulullah duk abin da na mallaka gashi a gabanka. Shikenan sai manzo Allah ya ce to Allah ya musu albarka. Eh, to wannan matsayi ne. Eh, amma ba wanda zai iya wannan matsayin sai shi. Eh, shi yasa Allah yake cewa ku ci da abin da ba ku da buƙatar kansa. Eh, wajen ma infaƙin, wato akwai wanda infaƙin sa ya zama dole ne a kanka. Eh, akwai wanda dole ne. Yanzu kaga kamar iyalanka, matanka, ai dole ne a kanka. Dole ne wato miji ya ce da iyalansa. Sannan yaranka, yayanka in dai har ba su kai lokacin ba su kai balaga ba, shekarun balaga, duk suna kanka. To ba za ka ci abin da za ka ci da iyalinka ka ɗebe shi kuma ka bayar gaba ɗaya ba, ai ba matsayinka ba ne. Eh, wani in yayi to matsayinsa ne, sai da Abubakar in yayi matsayinsa ne wannan. Eh, shi ne yasa aka ce ulul afu, ka ce musu abin da ya saura. Eh, kar ku ciyar da abin da kuke da buƙatarsa. Shikenan ku je ku tozarta kawunanku, domin in kuka zama kun kwashe abin da kuke shi kuma duk kun bayar, da iyalin naka da kai kanka duk sai ku kuma koma roƙo, sai ku tafi roƙon me za ku ci ku rayu, domin ba za ku rayu ba nafaka ba. Shi yasa aka ce a'a, idan kuka ɗauki abin buƙata to abin da ya saura bayan wannan to shikenan za ku iya ba da shi. To sannan kuma wajen bayan ma ita shari'a ta karkasa, akwai wanda in ma ya saura za ka bayar, akwai na kusa, akwai wanda suke da buƙata ta dole, duk akwai miskinai, akwai marayu, duk akwai shari'a ta faɗi da za a ba kowa. Eh.
أنفق أبو بكر جميع ماله.
Sayyidina Abubakar ya ciyar da dukkan dukiyarsa.
وأقره الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ya faranta a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
طلب النبي صلى الله عليه وسلم يوما الإنفاق.
Wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi wato a ciyarwa saboda ɗaukaka addinin Allah.
في سبيل الله. قال عمر:
Sai Sayyidina Umar ya ce,
فوافق مالا عندي.
Na'am.
فوافق مالا عندي.
Sai ya dace wato da manzo Allah ya faɗa sai ya dace akwai wani kuɗi a wajena.
وافق أن وجدت 8000 دينار.
Yace ya dace na samu dinari 8,000.
قلت: كل خير جاء يسوقني إليه أبو بكر.
Sai na ce, Sai na Umar ya ce dukkan wani aikin alheri in ya zo Abubakar sai ya riga ni.
واليوم لا بد أن أسبق أبا بكر.
Yau sai na tsere wa Abubakar.
قال: فأخذت 4000 دينار.
Kala sai ya ce, sai na ɗau dinari 4,000.
نصف ما عندي من المال.
Wato shi ne wato rabin abin da nake da shi ne abin da na samu.
وجئت به إلى الرسول صلى الله عليه وسلم.
Sai na zo da 4,000 nan zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama.
قلت له: كان عندي 8000 دينار.
Sai na ce da manzo Allah, ina da dinari 4,000.
أربعة جعلتها في سبيل الله.
Ina da dinari 8,000, ga 4,000 na sanya saboda Allah.
وأبقيتها لإيالي.
Wato 4,000 kuma na bawa iyali na.
يكون هذا لي عند الله تبارك وتعالى.
To wannan hudun da na kawo su zama tawa ce a wajen Allah.
فجاء أبو بكر.
Sai Abubakar shi kuma ya zo.
وقال: كل مالي من المال
Sai ya ce, dukkan abin da nake da shi
في سبيل الله.
na ba da shi sadaka fi sabilillahi wajen ɗaukaka addinin Allah.
قال الرسول: ما تبقى لإيالك؟
Sai manzo Allah ya ce, ya ba iyalinka? Abubakar
الله ورسوله.
ya ce Allah da manzansa sun isa musu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينكما ما بين كلمتيكما.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tsakanin ku wato tseren ku abin da wato tseren ku abin da yake tsakanin kalmomin ku.
هذا قال إنه أبقى نصف عنده لإياله.
Shi wannan ya ce ya bar rabin dukiyarsa ga iyalinsa.
وأبو بكر قال: يكفيهم الله ورسوله.
Shi kuma Abubakar ya ce Allah da manzansa sun isa musu.
قال عمر: والله لا أسابقك بعد
Sai Umar ya ce, ya ce wallahi yau ba zan kuma yin tsere da kai ba ko wani abu. Eh, ya isa ka.
هذا الدليل على أفضلية أبي بكر على عمر.
Wannan yana daga cikin dalilan fifa sai da Abubakar aka ba ma yana daga ciki.
ولكن الأفضلية من كل وجه
Sai dai afdaliya ta kowace wato fifiko daga kowace fuska
لم تكن إلا للرسول صلى الله عليه وسلم.
sai ba sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
أما غير الرسول فلا كان فاضلا من جهة
Amma wani manzo ya fadil mafifici ne a wata jiha,
يكون مفضولا في جهة.
sai ya zama abin fifita a wata jiha.
وكان أبو بكر الغالب عليه حال المعرفة.
Wato shi sai na maka abin da ya fi rinjaye gare shi shine halin ma'arifa, sanin Allah.
وعمر الغالب عليه حال الشريعة.
Shi kuma Umar abin da ya fi wato rinjaye a kansa shine shari'ar Allah.
وعثمان الغالب عليه الطريقة.
Wato shi kuma Usman abin da ya rinjaye a kansa a ɗariƙatu ɗariƙa.
وعلي الغالب عليه الحقيقة.
Wato shi kuma Sayyidina Ali abin da ya fi rinjaye a kansa shine haƙiƙa.
وإن كان كلهم كاملا في جميع الأمور الأربعة.
Kowanne ya zama na kamili ne a cikin wannan ɓangarorin guda huɗu.
ولهذا أبو بكر هو أفضل الصحابة.
Saboda haka Abubakar ya zama shine mafificin sahabbai.
ولكن يفضله بعض الصحابة في بعض الأشياء.
Sai dai wato shashin sahabbai suna da fifiko a kansa a wani ɓangaren.
وتجد الناس متفاوتين.
Wato za ka samu mutane masu fifitar juna.
تجد هذا كاملا من هذا الوجه.
Ka samu wannan ya fi kamala a wannan fuskar, kuma yana da tawaya a wata fuska.
ناقصا من هذا الوجه. فائقا في هذا.
Na mai tserewa ne a wannan.
ووجوه الخير كثيرة.
Wato wujuhul khair, fusakun alheri suna da yawa.
كل ما يوافق الإنسان يكون هو بابه.
Duk abin da to ya dace da mutum zai zama shine babinsa.
تجد عبدا لله
Za ka samu bawa Allah,
فتح الله عليه في الصلاة.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa fatawi bi salati a cikin sallah.
ولن يفتح عليه في الصيام.
Bai masa fatahi a wajen azumi ba.
ومن فتح عليه في الصيام
Wanda aka yi masa fatahi a cikin azumi,
لن يفتح له في ذكر الله.
ba za a yi masa fatahi a cikin ambaton Allah ba.
ومن فتح عليه في الذكر
Wanda aka yi masa fatahi a cikin zikiri,
لن يفتح له في الصدقات.
to ba za a yi masa fatahi a cikin sadakoki ba.
ومن فتح له في الصدقة
Wanda aka yi masa fatahi a cikin sadaka,
لن يفتح له في التلاوة.
ba za a yi masa fatahi a cikin tilawa ba.
كل ما فتح الله عليك فالزم ذلك الباب.
To duk abin da Allah ya maka fatahi a cikin sa, to ka riƙe wannan ƙofar, za ka samu alheri.
تجد الخير.
Bismillah, malam, muna fata karatu da yawa.
نعم.
Karatun ya mana.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Wato haka nan ai kama bayyana lakum, kuma yadda aka yi bayani gare ku ma zikira abin da aka ambata yi bayyana lahu lakum. Allah yake muku bayanin al'ayati ayoyi la'allakum ko ku tafakkaru na kwaye tunani fi amri fi tatafakkaru na kwaye tunani.
في الدنيا والآخرة.
Ko ayi tunani fi amrin duniya cikin lamarin duniya wal akhirati da lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
Wato kuma suna tambaye ka ga marayu, wato wa ma yalqawnahu da abin da suke haɗuwa da shi min alharji ne daga kunci a cikin sha'anin marayu. In wato sun ci da su to.
To shikenan wato sai su yi laifi. Wa in kuma wato suka nisance wato dukiyarsu, wato wa in azalu malahum, in suka wato suka nesantar da dukiyarsu daga dukiyar marayu da suka aikata musu abinci su kaɗai, wato su kaɗai, wannan harajin wannan zai zama akwai kunci.
قل إصلاح لهم خير.
Ya ce ka gaya musu gyara lahum gare su cikin dukiyarsu da ƙara dukiyar da kuma yin hulɗa da su khairun, shi ya fi alkhairi daga barin wannan.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Idan kuka cuɗanye yeniya da su, ai kuka wato cuɗanya nafaka ku da tasu, to ƴan uwanku ne, ai su dai ƴan uwanku ne a cikin addini. Yana daga cikin sha'anin ɗan uwa wato ya muhalala da ɗan uwansa, falakum zalika, wannan ta tabbata gare ku.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Allah ya san mai gyara da kuma li amwalihim ga dukiyarsu, kuma ya san wato ya san Allah ya san mai barna kai a cikin dukiyarsu, wato bi muhalafati ko kuma bi muhalafati da cuɗanyar dukiyar tasa zuwa ga dukiyarsu, kuma ya cutar da su. Kuma Allah ya san shi minal musli da kuma mai gyara ta ita dukiyar, zai saka wa kowanne da abin da ya aikata.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Da Allah ya so sai kuntata muku.
إن الله عزيز حكيم.
Da Allah ya so sai kuntata muku wajen haramta kun wato ku halarta da su, ku ci danya da su. Hakika dai Allah magwayi ne, ai mai rinjaye ne al'amari bisa lamarinsa, kuma gwani ne a cikin aikinsa.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Kar ku auri mushrikai ya ku mu'minai, kar ku auri mushrikai wato su ne kafirai, hatta yuminna, hatta sai sun imani.
ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Kun wallahi kaga dai wato baiwa mu'minatu mu'mina khairu, ita tafi alkhairi min mushrikatin daga mushrika wato take hurratin ya. Eh, baiwa musulma ta fi ya wato take mushrika. So wato dalilin saukar wannan ayar shine aibata da aka yi alaman ta zawaji a mata bisa wanda ya auri wato baiwa, wata rigibi da kuɗaitar da shi bin nikahil hurrati cikin auren wato ya mushrikatun wato mushrika. To wallahi ka gani wato ku auri baiwa, wato ku auri baiwa mumina, to ya fi ku auri baiwa wato ku auri mushrika wacce take ƴaƴa, walau a'jabatkum, ko da ta ƙayantar da ku li jamaliha saboda kyanta wa maliha da dukiyarta. Wa haza wannan hukuncin ba khususin bi ghairil kitabi ya ce keɓantacce ne wato da wasu wato masu wato ma'abuta littafi, ma'ana yahudu da nasara, bi ayati wal muhsanatu min allazina utul kitaba, ga Allah ya faɗi wannan.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Yumin kakku auren wa mushrikai su ne kafirai, kakku auren musu da muminai mata hatta yuminu, har sai sun imani.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Wala wa ajabakum, wallahi bawa mumini ya fi alheri daga wato mutum wanda ke mushriki, ko da wannan mushrikin ya ƙayantar da ku saboda dukiyarsa da kyansa.
أولئك يدعون إلى النار.
Ai wato su waɗannan kafirai ma abuta shirku su kira suke ilin nar zuwa ga wuta, saboda kiransu zuwa ga wato ai aiki wanda yake wajabtawa ga shiga wutar. Wala taliqu munakahatun, wato auren su baya cancanta da ku.
والله والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Allah yana kira bisa harshen manzanninsa, yana kira wato yana kira zuwa ga aljanna da kuma wato gafara, ai al'amali yana kira zuwa ga aiki almuci mai wajabta lahu ma gare su bi iznihi da izinin sa, bi iradati da wato da nufinsa. Eh.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Yana bayanin ayoyinsa da nasu ga mutane da Allah ya tafakkaru ko su wato sun wa'azu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Wato suna tambayar ka anil mahili, wato ai anil hairi da haira, eh, makanuhu bigiransa, ma za yi fa'alu bin nisa'i fihi, me za a aikata da mata lokacin da suke cikin haila?
فاعتزلوا النساء.
Qul huwa azai.
نعم.
Qul huwa azai, ka gaya musu wannan ƙazanta ne, eh, wato ita haila ƙazanta ce.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ku nisanci annisa a mata, ai ku bar kusanta su bil haida a lokacin haila, eh, wala taqrabuhunna, kar ku kusance su bil jima'i da jima'i hatta yadhurna, har sai sun zama sun samu tsarki.
فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله.
Idan sun yi tsarki kuma sun yi wanka bayan yankewar jinin, to shikenan fatu hunna, to zai ke musu wato jima'i saboda jima'i ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku, wato me bi tajannubihi da nisanta samin alhairi daga haila, tunda ya ce ka kusance su bisa haila, to in babu haila to shikenan Allah ya halatta muku. Wa huwa al-qubul shine gaba, wala ta'duhu, ka ku tsallake shi ila gairihi zuwa ga wani sa.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Hakika dai Allah yana so, ai yana sakawa tawabi da masu yawan tuba mina zunubi daga zunubai, kuma yana son wato kuma yana saka al-mutatahhirina masu tsarkaka min al-aqzari da abubuwa da yake na kazanta.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم.
Shi tun matanku gurin nomanku ne, ai shine gurin wato shukanku alwalar ɗani fatu hasakum ku zai kewa wato shukanku wurin shukanku, ai mahallahu mahallahu sa huwal qubur shine gaba. Anna ai kai fashi itum duk yadda kuke so.
وقدموا لأنفسكم.
Ku gabatar da aiki wanda yake nagari la anfusukum ga kawunanku, ka tasmiyati kamar bismillah inda jima'i wa kasin jima'i.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Mulaku ku ji tsoron Allah a cikin wato umarninsa da haninsa, ku sani kuma ku masu haɗuwa da shi ne bilba'as da tashin alkiyama, kuma zai saka muku da duk abin da kuka aikata.
وبشر المؤمنين.
Kai albishir ga muminai wanda suka ji tsoron Allah, kai musu albishir bil jannati da aljanna.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Kar ku sanya Allah ai alhalif, wato kar ku sanya rantsuwa da Allah urdatan ta zama gindaye li aymanikum ga rantsarantsanku, ai wato kar ku sanya wato rantsuwa ta zama gindaye wato ga aymanikum rantsarantsanku akan kar ku yi wani aikin alheri, da cewa idan kun rantse to ba za ku yi wannan aikin alheri ba, kun riga ku, to kar ku sanya wannan. To fatukrahul yamin ala zalika, sai ake kin wato rantsuwa kusa wannan. Wa yusannu fihi al-hinsu, an sunnanta yin hinsi a cikin wannan. Wa yukaffiru, shi wanda yayi kafara bihi lafiha ala fi'il bir, sabanin ta akan aiki na gari, wala wani da makamancin sa.
والله سميع عليم.
To sabanin wani da makamancin sa idan halabtu, idan kuka rantse alaihi akan sa, bal dai itu ko zai ke wannan aikin, wa kafiru ku kafara, da anna sababin nuzuli has, domin sababin sauka wannan ayar wato al'imtina wa an zalika, hannuwa an zalika buran yin alheri saboda wai yayi rantsuwa. Wallahu Allah sami'un mai ji ne da aqwalikum ga zantukan ku, alimun masani ne bi ahwalikum da halayenku.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Aymanikum la yu'akhidhukum Allah, Allah baya rikon ku billagwi da ya shashe fi aymanikum cikin wanda ya kasance a cikin rantsa-rantsan ku, a cikin rantsuwar ku. Wa huwa ma yasbiqu ilayhi lisanu, shine abin da harshe yake riga ya zuwa gare shi, min gairi qasdil halifi, ba da nufin wato rantsuwa ba. Na hau la wallahi wa bala wallahi, to wannan fala isma fihi, babu laifi fihi a cikin sa, wala kafara da babu kafara.
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Sai dai Ubangiji ya hizukum, wato yana riƙon ku, ma'ana zai riƙe ku bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka yi nufi, min al ayman, daga rantsa-rantsan, idan halaftun, idan kuka rantse.
والله غفور حليم.
Allah gafurun mai gafara ne, wato ga abin da ya kasance na daga wannan wato rantsuwar siyasasshiyar rantsuwa, halimin kuma mai haƙuri ne bisa akirul uqubati, da jinkirta yin uquba a musu hiƙi haga wato wanda ya cancanci a masa uqubar.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Wato sauraron arba'ata ashhur, wata 4, to lillazina yuluna, ya tabbata ga waɗanda wato suke ila'i min nisa'ihim daga matansu, ay yahlifuna suke rantsewa Allah ya jami'uhunna, ba za su wato tara da su ba. To ai sauraron arba'ata tarabu, sauraron arba'ata ashhurin, wato wata 4, wato shine ya tabbata a kan sai a saurara musu wata 4.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Gabur rahim. In fa'u, in suka dawo, A cikin wannan wata hudun, to hakika Allah mai gafara ne gare su ma a tafi abin da suka zai masa min darar mar'ati, daga cutar da mutum bil halibi da rantsuwa, kuma rahimu mai jin kai ne bihim da su.
وإن وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Idan kuma suka yi nufin wato shika, suka yi nufin wato shika cikin su, to Allah masani ne, Allah sami zancen su, alim masani ne bi azmihin da niyyar su. Almana, ma'ana dai, laysa lahum ba'da tarabbus ma zukira illa al-fai'atu, ba abin da yake a kansu bayan wato sauraron abin da aka ambata ɗin nan sai dai dawowa aw talaqu ko kuma shika.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Ƙuru mata wa'anda aka saka to za su yi sauri, ai liyanta zai su saurari wato salasatu quru, wato tsarki uku, bi anfusihinna da kawunan su, to za su saura an nikahi ga biran yin aure har sai sun yi wato jini uku. Wato in suka yi jini uku to shikenan sun gama hidda. Tamri wato tana shuɗiya min hin dalaki, daga wato lokacin shika. Wato jam'u qur'in ne bi fathil qafi, qar'in kenan, ho duhuru aw al hayd, wala zantuka ne guda biyu. Wannan hukuncin filma duhuli bihi ne, cikin wanda aka duhuli aka tare da su ne matan. Wa amma gairuhunna, amma waɗanda ba a duhuli da su ba, fala iddata alaihinna, wannan ba idda a kansu. Bi qaulihi, da faɗin Allah da ya ce fa malakum alaihinna min iddati. Wa fi ghairil aisati, haka nan wannan hukuncin baya kan wadda wato wata mai ɗebe ƙauna, wasu wato ta ɗebe ƙauna ma da haila ba za ta yi ba. Wasu girata da kuma ƙaramar yarinya wacce bata kai ta yi ba. To wa'annan fa iddatuhunna, iddatu salasata ashirin, wata uku ne su, ba da jini ake musu wato ake ƙirga iddasu ba, wato da watanni ne, wata uku. Wal hawamil, haka nan da masu ciki, su masu ciki kuma fa iddatuhunna, iddasu an yadda ana hamlahunna, shine su haife cikin su, kama fi suratul talaqi, kamar yadda ya zo a cikin talaqi. To wal ima kuma bayi fa iddatuhunna, wato iddasu qur'ani, wato tsarki biyu ne, bi sunnati, shine ya zo a cikin sunnan manzo Allah.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Wala yahillu lahunna, bai halatta ga matan ba, an yaktumna ma halaka Allah, su ɓoye abin da Allah ya halitta fi arhamihin da cikin mahaifinsu, min alwalad, daga da'awul haid ko haila, domin matan su za su bayar da cewa ai suna da ciki sannan aka sake su, kuma su ne za su iya faɗa a mun yi jini lokaci kaza da lokaci kaza, to kar su ɓoye. In har sun yi jinin to su faɗi sun yi, idan kuma suna da cikin su ma su faɗa, amma kar su ɓoye. In kunna yuminna, in dai sun zama sun imani billahi da Allah wal yawmil akhir, da ranar lahira.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Wa bu'ulatuhunna, mazajensu, wato su mazajensu a haƙu, su ne mafiya cancanta biraddihinna, da dawo da su, ai wato da komai komai da su matan, walau a bayyana ko da matan sun ƙin miji ya ce ya dawo da ita, ta dawo kenan. Fi zalika, a cikin wannan, fi zamanin tarabbusi, cikin zamanin sauraron. Amma fa in aradu islahan, in sun yi nufin gyara, bainahuma, tsakaninsu, in sun nufin gyara, la idrara, la idraran mar'ati, ba suna nufin wato cutar da matar ba, shi miji kai ya zama yana nufin ya daɗe ita zan ya cutar da ita matar. Wa huwa tahridun ala qasdi, wato shine wannan faɗaitarwa bisa abin da yake nufi. La sharɗa li jawazir raj'ati, babu shar'i da ga halaccin ita koman. Wa hadha fi talaqi raji, wannan hukuncin yana kan talaqi wanda yake raji, shine shika ɗaya ko shika biyu, ai shine talaqi raji. In ya kai uku ya zama ba'ini. Wa a haqqu, wato da ya ce a haqqu wa bulatu da ya ce a haqqu bi raddihinna, to ai la tabdila bihi, wannan babu tabdili akan haƙƙun nan, iz la haqqa li ghairihim fi nikahinna, domin babu haƙƙi ga wannan su cikin auren su fil iddati. Ma'ana da ya ce wannan ba hukunci ne wanda yake wato za a ce wato wani yana da haƙƙi a ciki ba, saboda in mace tana idda, in dai suka shika raji'i ne, to ai ba wani wanda yake da haƙƙi a kanta fiye da shi mijinta, duk da ya sake ta. A kowane lokaci zai iya cewa ya dawo da ita in dai ba ta shiga cikin haila ta uku ba. In ya dawo da ita kaga ta dawo, shikenan. Saboda haka su ne suka fi cancanta da wato hukunci akan matan. Shi yasa aka ce ba za ka tsallako tana cikin idda ka neme ta ba.
Idan ma mutum ya nemi mace a cikin idda, har ya aure ta a cikin idda, to ya kuma sadu da ita a cikin idda, to wani haramci ta bidi ne, ma'ana ta haramta gare shi har abada. Eh, a raba auren ba tare da shika ba. Eh, inda aka ce wane ya auri wance, sanda ya aure ta da idda, tana cikin idda ne ya aure ta kuma ta tare, to lalle alƙali ko sarki wanda yake ulul amr na garin, to a raba, ba sai ya ce ya sake ta ba, ai da ma wannan auren babu shi, kawai aure ya rabu kuma har abada ba za su yi aure ba, ko saura su biyu ne kaɗai a duniya ba za su yi aure ba, haramci ne ta bidi. Eh.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Wala hunna, su matan suna da haƙƙi alal azwaji akan mazajensu, misal lazi alaihin, misalin haƙƙin da yake kansu lahum na mazajen, min alhuquqi na daga haƙoƙi, amma fa bil ma'ruf, da abin sani shari'a a shari'a, min husnil ishrati, daga kyakkyawar rayuwa, wa tarki dirari, da barin cutarwa, wa nahwu zalika, da makamancin wannan. A zauna wato mace tana da haƙƙi akan mijinta wanda duk shari'a ta riga ta bayyana shi, shi ma miji yana da haƙƙi akan matarsa, ita ma wannan shari'a ta bayyana. Saboda haka la dirara wala darara kai wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Saboda haka wato su zauna wato zama wanda shari'a ta yarda da shi, su bar cutar da junansu, kan shi miji ya cuci mata, kan mata ta cuci wato mijinta. Mhm.
وللرجال عليهن درجة.
Inna daraja, wato daraja ta tabbata da rijal ga mazaje alaihinna akan matan, ai fadilatun daraja bil haqqi a cikin haƙƙi, min wujubi da'ati ne daga wajabcin biyayyan matan lahum ga mazajensu, lima saquhu, saboda abin da suka kora shi min al mahr daga sadaki wal infaqi da ciyarwa da suke. Eh, wato shari'a ta wajabta wato in za a yi aure namiji shine zai ba da sadaki, ba mace za ta bayar ba. Sannan duk abin da yake na haƙƙi to yana kan miji. Masalan shine tufatar da ita wajibi ne a kansa, ciyar da ita wajibi ne a kansa, inda za ta zauna wajibi ne a kansa, ba a kanta yake ba. Eh, wannan wajibi ne akan miji. Wannan saboda wato shari'a musulunci adalcinta ya isa. Duk wannan haƙƙi ne na mace akan miji. Eh, saboda haka duk waɗanda suke zuga mata cewa wai musulunci ya tauye su, ba su san abin da suke ba. Kamata su karanta shari'ar musulunci, su ga yadda musulunci ya girmama mace, ya ba ta dama, ya ba ta wato haƙƙoƙinta. Ba ta yadda miji ya cuci mace ba, ba ta yadda ba, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Eh, kuma duk wani abin wahala shari'a akan miji ta ɗora shi, shi zai yi. Duk wani abin wahala to miji shi zai yi.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwaye ne a cikin mulkinsa mai rinjaye, gwani ne kuma a cikin abin da ya gwargwaje shi ga halittarsa.
الطلاق مرتان.
Shi dai shika wanda ake kome ba da hu bayansa barra biyu ne, ai isnata ne guda biyu ne. In kai saki na ɗaya to za ka iya dawo da ita in ba ta fita daga idda ba. In ta fita daga idda, in ta yadda ka shiga cikin masu nema. Eh, in ka shika na biyu ma haka, amma in ya kai uku to ba magana.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Shi ne ai Allah ce fa imsaku, ai wato fa alaikum imsakuhunna, wato riƙe su ya kasance a gare ku ba'dahu bayan wato shigan na biyun, bi an turaji'uhunna, ku dawo da su bi ma'rufin da abin sani, ai min gaira dararin, ba da cutarwa ba, au tasrihu, ko kuma ku bar su su tafi, eh, ku sake su bi ihsani, shi ma da kyautayi da kyautatawa. In rabuwa ce ta zo to kan a rabu baran-baran cikin faɗa, a rabu lafiya. Eh, tunda yake rayuwar aure wato Allah yana kaddara lokacinta da ajalinta. Idan har Allah ya kawo rabuwa to kai kakka cuce ta, ita ma kakka ta cuce ka.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
To wallahi wallahi lakum, bai halatta gare ku ba ya ku mazaje, an ta aku zo ku karɓi mimma ataytumuhunna daga abin da kuka ba wayannan matan naku min al-muhur daga sadaki. Eh, bai halatta a gare ku wato ku karɓi wani abu shay'an wani abu ba in dalaktumuhunna in kuka sauke su. Eh, ku ce sai an ba ku sadakin ku. A ai ba kul'i ba ne, saki akai. Illa an ya khafa, sai dai in miji da matan sun ji tsoron ba za su tsaye da wato iyakokin Allah ba. Eh, ai la ya'tiya bima haddahu lahum, ba za su zo da abin da Allah ya iyakance shi gare su ba.
Min al-huquqi ne daga haƙoƙi. Eh, wa fi qira'atin yukhafa bil bina'i lil maf'ul.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
To idan kun ji tsoron cewa ba za su tsaye da iyakokin Allah ba, to fala junaha alaihima, babu laifi akan su fi maftalil bihi, cikin abin da matar ta nemi fansa da shi, ta nemi fansan kanta, eh, ta nemi fansa nafsa hakan ta biyu da shi min mal daga dukiya, liyu dalika hadan mijin ya sake ta, ai la haraja, ba laifi ala zauji bisa miji an fi akhzihi cikin karbarsa, wala zaujati ba kuma laifi akan mace fi bazlihi cikin ba da wannan abu.
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
To sannan ku hukunce hukuncen da aka faɗa iyakokin Allah ne, kar ku tsallake kanta.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk ya tsallake iyakokin Allah to wa'annan su ne azzalimai wanda suka tsallake. Eh, wato da ya ce ka a cutar kuma ya magana cewa wato fi wala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi. Eh, wala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi shine macen da take neman ta rabu da mijinta, kaga hul'i kenan take nema, tana neman ta hul'i. To idan har da cutarwa miji yana cutar mata, to ai ba a kai magana hul'i ba. In dai ya yana cutar mata, to raba aure za a yi, mata ba sai ta ba shi komai ba, ba ta shi ba. Eh, wannan ana magana sai idan ba abu na cuta tsakaninta da shi, ita gani ta yi ba ta son da ya zama da shi kawai. Da wani abu aka caje shi da shi na laifi wanda shari'a ta ɗoɗɗora shi a kai, ta ce ga yadda za a yi, ba a rasa wurin zama ba, ba a rasa tufa ba, ba a rasa abinci ba, ba a rasa kasabin da za su rayu da shi ba, duk ba a rasa wannan ba, kawai sai ta ga cewa ita ba za ta iya zama da shi ba, to shine sai ta yi hul'i kenan, sai ta nemi ta ba da wani abu ya sake ta. Eh, amma idan da akwai wa'yancan, to ba a kai ma maganar hul'i ba, tunda yake akwai cutarwa a ciki. Eh, tana da haƙƙi. Eh, shikenan in bai gyara ba shikenan tana da haƙƙi a ce a raba su, su rabu. Shi kuma wannan alƙali sai ya raba su ba tare da ita ta biya wani abu ba, tunda ba ita ce mai laifi ba. Eh, in shi ne mai laifi ne ake maganar ta fanshi kanta, in ita ce kai mai laifi take neman sai an sake ta, to shine sai ta fanshi kanta. Mhm.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
To shikenan fa in ɗallaka har zauju, in miji ya saki matarsa bayan wato saki biyu, ma'ana ya sake ta saki na uku, to fa la tahillu lahu, ba za ta kuma halatta gare shi ba min ba'du bayan wannan sakin na uku, hatta tankiha zawjan gairahu, har sai ta auri miji waninsa, waya da'a ha kuma ya kusance ta, kama fil hadisi, kamar yanzu a cikin hadisi, rawahu shaykhani, Buhari da Muslimu ne suka rawaito hadisin.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
To fa in dallaka ha, in miji ya sake ta, eh, ba ya sake ta saki na biyu, a miji kai na biyu, ba saki na biyu ba. Ina sauke. To fa in dallaka ha a zawju sani, idan miji na biyu ya saki matar, wato bayan wancan ya sake ta saki uku, sai to fa in dallaka ha azwaju sani, idan miji na biyun ya sake ta bayan wancan na farko ya saki uku, sai na biyu ya zo ya aure ta, to su na biyun da ya aure ta sai ya sake ta, to fala junaha alaihim ma, to babu laifi alaihim ma akan su, azzawjatu ita matar wa zawjul awwal da mijinta na farko din, an yi taraji'a su koma su aure. Eh, su koma ilan nikahi zuwa ga aure ba'dan qida'il iddati, bayan idda ta kare, in zanna in hadde sun san wato an yi kima za su tsaye da wato iyakokin Allah yadda Allah ya ce a aure sun san za su kare za su gaba, to shi nan ba laifi a mayar musu da auren su.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Wancanan ka abubuwan da aka ambata su ne iyakokin Allah yake bayani daga mutane da suke aiki a yadda dabbaru da suke wato izina.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Idan kuka saki mata, to fa balagna ajalahunna, ma'ana suka kusan ƙare wato iddarsu, to fa amsikuhunna, ku riƙe su, bi an turaji'uhunna shine ku dawo da su. Idan wani laifi take yi, ka saki matarka, to ta tafi ta tafi ta ɗau, kaga ta ɗauki, ta ɗau darasi, tunda an sake ta an samu lokaci har wajen wata 2 da 'yan kwanaki, to babu laifi, wato shikenan ku riƙe matan ku ne ku dawo da su bi ma'rufin, da abin sani, min gairi dirarin, ba tare da cutarwa ba, aw sarrihuhunna, ko kuma ku bar su su ƙarasa idda su, su je su auri wani, bi ma'rufin, da abin sani, ai utrukuhunna, ku bar su hatta tanqadi iddatuhunna, har dai idda su ta ƙare, wato kar ku ce za ku kuma dawo da su, saboda wannan kuma in ba niyyar a dawo da su a zauna, ba niyyar zaman lafiya, to wannan kuma cutarwa ne ga matar.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Kar ku riƙe matan birrata da a ce kun dawo da su don ku cutar da su, da ta'tadu, don ku ta'adda alaihin kansu, bil ilja'i, da wato buƙatar da su ilal ibtida'i, zuwa ga neman fansa, wato wata diliki, da kuma sakin wata ɗuwil habsi, da kuma wato tsawaita wato tsare su a cikin idda. Kaga idan ai kuma dawowa da matar, ta kusan ƙara idda, ya dawo da ita ya kuma sakinta, to ai kaga wata idda kuma za a fara lissafawa, to kaga kuma an cutar da matar kenan. Kamar ya fa'al zalika.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Duk wanda ya aikata zalika, wannan hakika ya zalunci kansa, domin ya bijirar da kansa zuwa ga azabar Allah.
ولا تتخذوا آيات الله هزؤا.
Kar ku riƙe ayoyin Allah abin izgili da ita, wato da saba mata.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
To shikenan, waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku da shiga musulunci, wa ma anzala alaikum, da abin da ya saukan muku, min alkitabi, daga littafi shine alqur'ani, shi ma ku gode wa Allah, wal hikmata, da abin da yake cikin alqur'ani, wato na wato hukunce hukunce, ya izukum, da yake muku wa'azi, bihi, da shi, bi an tashkuruha, shine ku gode wa wannan ni'imomin da ya muku, bil amal, da yin aiki, bihi, da shi.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Ku ji tsoron Allah, ku san cewa Allah masani ne ga komai, komai Ubangiji ya san shi, ba ko babu abin da yake ɓuya gare shi.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
To shikenan, in kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai ajalinsu, ma'ana idda su ta ƙare, to fala ta'duluhunna, wannan magana ake da waliyan matan, kar ku hana su min an yanke na azwajihunna, su sake auren mazajensu, almutalliqina, waɗanda suka yi shika lahunna gare su. Da anna sababin nuzul ya zo mun sababin sauka wannan ayan, anna ukhta Ma'qil ibn Yasari, ya uwan Ma'qil ibn Yasari, da laqaha zawjuha, mijinta ne ya sake ta, shine wato ya sake ta, fa arada an yuraji'a, sai ya nufin zai dawo, zai zo ya dawo da matarsa. To shikenan, fa wani aha Ma'qil ibn Yasari, sai Ma'qil dan Yasari sai ya ki ya cewa ya mai da matarsa, kamar rawahul Hakim, kamar yadda Hakim ya rawaito wannan hadisin. To shine sai wannan aya ta sauka, ya ce kar ku hana su su auri mazajen su, idza tarado, idan suka yi yarjejeniya, su matan, mazan da matan suka yi yarjejeniya, bainahum, tsakanin su, bil ma'ruf, da abin sani, shar'an, a shari'a.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Zalika, wancanan ka wannan hani, wato hannun da aka yi muku cewa kar ku hana su wato aure, yu azubihi, ana wa'azi ne, bihi, da shi, ga wanda ya kasance daga cikin ku, daga wanda ya kasance daga cikin ku ya yi imani da Allah da ranar lahira, domin shine wanda zai amfana da abin da ake faɗa.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
Wato har wancan ai wato hana wato tsare a hana su wato auren mazajen nasu shi yafi wato alheri, shi yafi wato tsarki, yafi alkhairi, wa alharu kuma yafi tsarki, lakum, gare ku, wa lahum, da kuma su matan, lima yuhsha, saboda abin da ake tsoro, Allah zauje ne, bisa miji da matan, minan riba ce, daga abin da zai afkar da kokonto tsakanin su, Bisababin alaƙa, saboda alaƙa bainahuma da take tsakanin su.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
La ta'lamu, Allah shine ya san abin da wato gyara yake cikin sa, ku kuma ba ku san zalika wannan ba. To ku bi umarnin Allah.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Thumma rada walwalidatu, wato iyaye mata, yurdina aili yurdina auladahunna, wato su shayar da wato ƴaƴansu haule da shekara 2 kamile ne cikakku guda biyu, liman arada, amma fa ga wanda yake nufin an yi cimmar rada'ata, wato ya cika wato lokacin shayarwa, wala ziyadata alai, amma babu ƙari akan shekara 2, amma ba a iya ragewa, amma ba za a hura kuma shekara 2 ba.
وعلى المولود نعم.
Liman arada. Na eh wannan
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Ruhu alal mauludi lahu rizquhunna, wato su wato abin da za a ba matan in za su shayar ya tabbata akan wanda aka haifar masa ɗan, ai al'abu shine uba, eh, ma'ana ya ciyar da wato alwalidatu, wato iyayen matan yana kan iyaye maza, wake so tuhunna, da kuma tufatar da su alal da bisa shayarwar, idza kunna mudallaqatin, idan sun zama wato an sake su ne su matan. To wannan ya wajaba akan uwa, akan wato su shi uban yaro, wato bil ma'rufi, da abin sani a shari'a, ai gwargwadon wato ɗakarsa, gwargwadon ikonsa zai yi, ba abin da ya fi ƙarfinsa ba.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Ba a kallafa wata rai sai abin da za ta iya.
لا تضار والدة بولدها.
Ita kuma mata ba za a cutar da ita ba saboda wato a ce sai ta shayar da ɗanta dole, ba za a cutar da ita ba saboda shi, bi an tukuraha, shine a tilasta mata ala irda'ihi, bisa shayar da shi, idan tana idan ta hannu ce ta ce ita ba za ta shayar ba.
ولا مولود له بولده.
Kuma kar a cutar da wanda aka haifa masa saboda ɗansa, ai bi sababi, saboda shi, bi an yi kallafa, shine a kallafa masa fauka da ati bi bushin ɗaƙasa. Wa idafatul waladi, dangana ɗan nan, ila kullum minhuma, zuwa kowanne daga cikin su, bil mawda yani a guri guda biyu, lil isti'dafi, saboda tausasawa ne. Wato idan an dangana a uwa aka dangana a to zuciya sai ta yi taushi, ko wannan su dai ya san cewa fa ƴaƴansa ɗansa ne fa ko ƴarsa ce.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Wato irin wannan ya tabbata akan wato magaji, ai warisul abi, magajin uba, hu biyu shine wato yaro, ai ala waliyi, wannan hukuncin ya tabbata akan wato waliyinsa, fi malihi, a cikin dukiyar yaron da ya gada. To wato wannan ya tabbata kan shi misali zalika, misali irin wannan abin da aka faɗa, allazi alal abi, wanda yake kan uba. To uba ya mutu ya bar ɗansa, to wasiyi, to wannan hukuncin yana kansa, shi zai ɗau nauyin wacce za ta shayar da shi, wato minar rizqi ne, daga abin da za ta ci, wal kiswata, da kuma abin da za ta sa, amma duk za a yi shi ne a cikin dukiyar yaron, abin da aka bawa yaron a ciki za a ɗauka.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Amma idan suka nufi wato ai su wato iyaye da uba da uwa, wato suka nufi wato fisalan, ai yayewa da shi yaron kafin shekara 2, kuma wannan shawarar ta fito daga wajensu, sun ittifaki, eh, an yi ittifaki ne min huma daga gare su, wata shawara da shawara tsakaninsu domin maslahar yaron ta bayyana a cikinsa, to wannan babu laifi, ba la junaha alaihi ma, ba laifi a kansu fi zalika, cikin wannan.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Bil ma'ruf. To in arabtumu, idan kuka yi nufi, wannan zance da iyaye ake, in kuna son an tastardu auladakum, wato su iyayen wasu, wato an tastardu auladakum, wato waɗansu matan su shayar muku da 'ya'yanku, ai mazaji'a, wato masu shayarwa gairul walidati, wato waɗansu waɗanda suka haifi yaran, ma'ana wata ce za ta zo ta shayar da shi. To wannan fala junaha alaikum, babu laifi akan ku fihi a cikin su, a cikinsa, a cikin wannan hukuncin da kuka yi. Amma idza sallamtum ilaihinna ma ataitum, eh, idan kuka ba su ma ataitum, ai abin da kuka yi nufin ita hu ba da shi lahunna gare su min al'ajr, daga lada, su wanda za su shayar su ma sai ku ba su lada, abin da za su karɓa wanda za su yi amfani da shi saboda ladan su, haƙƙin su na shayar da yaran.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Nuna basir. To sai ku ba su lada shi ma bil ma'ruf, bil jamil, da kyakkyawa, kadi bi nafsin, kamar daɗin rai, kuma ku tsoraci Allah, ku san annallaha Hakika Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, ba wani abu zai buya gare shi, duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Wa ashira waɗanda wato suke mutuwa, ayyi mutu ne suke mutuwa minkum daga cikinku, kuma ya bar su bar wato azwajan mateku, to ya tarabbasna, to su matan su saurari wato bin bi anfusihina da kawunan su, ba'dahum bayan mutuwan mazajen nasu, su yi saurare an nikahi ga biran yin aure har sai bayan arba'ata ashhurin, bayan wata huɗu wa ashirin da arba'ata ashhurin wata huɗu wa ashirin da kwana 10 min layali daga darare. Wa haza fi ghairi hawamil, wannan hukuncin baya kan waɗanda matan da aka mutu aka wasu suke da ciki. Fa iddatuhunna, su kuma wanda suke da ciki aka ba su iddarsu, to shikenan wato an yanzu ana hamlahunna, shine su haife cikin su. Ko yau mai gidanta ya rasu, gobe ta haifu, shikenan ta gama idda. Eh, wato bi ayatul talaqi da ayatu zuwa cikin suratul talaqi. Wal amatu, ita kuma wato kuyanga alal nisfi, wato akan nisfin wannan kenan zai zama wato wata 2 kenan da kwana 5. Min zalika da wannan bis sunnati, wato wannan ya zo hukunci a cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Hinna bil ma'ruf. Idan suka kai ajalin su, ai wato idda su ta kare, eh, ai in qadar muddat tarbusuhinna, muddar sauraron su ta kare, ma'ana idda su ta cika sun gama idda, to fala junaha alaikum, ku waliye babu laifi akan ku, wato kan ku ci za ku dora akan ku wata rigima fi ma fa Allah cikin abin da matan suka aikata fi an husinna cikin kawunan su, min tazayyun na daga ado wa ta'arrudu da wato da kuma bijira lil hidabu ga neman aure, amma bil ma'ruf da abin sani shari'a a shari'a.
والله بما تعملون خبير.
Allah masanin baɗi ne da abin da kuke aikata, alimu masani ne bi baɗinihi da baɗininsa, ka zahiri kamar bayyanannensa, abin da Allah ya sani a baɗini kamar wanda ya sani ne a zahiri.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وكننتم في أنفسكم.
Kan musikun babu laifi gare ku, eh, ba laifi gare ku fi ma arrattum bi cikin abin da kuka bujiro da shi, ai da wato kuka yi jirwaye da kamar wanka da shi, min hidbatin nisa'i na daga neman auren mata, almutawaffa an hunna zuwa zuwa mazajin su suka mutu suka bar su. Ba laifi gare ku in kun yi wato jirwaye da kamar wanka wato fil iddati a lokacin da suke idda. Ka kaulil insani, kamar mutum ya ce misalan bisa misali, kai innaki lati wallahi kina kyau, kina da kyau ma ya eh wa man yajid mislaki, wai zai iya samun kamaki, kai wani Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. So rubba ragibe, eh, ko kuma ya suka gaisa shi kai rubba ragibe, wallahi da yawa dai mutum zai so ya aure ki saboda kyan halayenki. Eh, duk dai wato jirwaye dai da kamar wanka, to shine shari'a ta yarda da shi. Amma ba a fito a yi huɗu ba a ce ina fa neman ki, ko kuma in kin gama idda ina ciki. A to wannan shari'a ba ta yarda da wannan. Eh, eh, to shikenan. To fi ma arattum biya cikin abin da kuka min hidin ne daga neman wato mara neman auren matan, yake cewa rubba ragibin fiki, da yawa da yawa to wani zai yi kwaɗayi cikin aurenki. Aw akanantum, ko kuma kuka ɓoye fi an busu kuma a cikin kawunan ku min qasdi nikahi ne daga nufin wato auren su, wato wannan duk ba laifi a kanku. Ku jiraye da kamar wanka, ko kuma kuna son su ku ɓoye a cikin zukatanku har su gama idda ku fito ku neme su.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Alimallahu qulu qawlan ma'rufa. To shikenan, wato alimallahu, Allah wato ya san annakum cewa ku satazkuruna hunna, sannu za ku gaya musu bil kidbati da neman auren su, wala tasbiruna, ba za ku yi haƙuri ba an hunna gaban su. To tunda Allah ya san haka fa abaha lakum ta'rida, sai ya halatta muku jirwaye daga man wanka, amma walakin sai dai la tuwa iduhunna sirra, kar ku yi alƙawarin aure da matan a ɓoye, illa an taƙulu ƙaulan ma'rufa, sai dai ku faɗi zance wanda yake abin sani a shari'a, ai ma urifa abin da aka san shi shari'an a shari'a min ta'aridi na daga jirwake da kamar wanka, to fa lakum zalika, wannan shine ya tabbata gare ku, amma ba ƙarara a fito sarahatan a nemi auren mai idda ba. Eh, wace mijinta ya mutu to ba za a yi ba. Eh, yana daga cikin wancan hukuncin, idan mutum ya nemi mata tana cikin idda, in kuma har ya aure ta a cikin iddar, to haramci ta bigi ne har abada ba su kuma, ko su biyu suka saura a duniya Ba za su yi aure ba.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Kar ku kulla wato auren, wato ƙudurin yin aure, kar ku yi wato himma ala abdi bisa kulla shi hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har dai abin da wato aka farlanta sai ya kai ajalinsa. Ai abin da aka rubuta min iddatin daga idda wanda Allah ya farlanta, bi an yanta yi shine iddar ta ƙare, ajalin ya zo ta ƙare, to shikenan sai ku fito ku nema.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Ma fi anfusikum fahzaru, to ku sani fa Allah ya san abin da yake cikin zukatanku min al'azmi, na daga wato niyya ta himmar wato neman auren gairihi da waninsa, to fahzaruhu, ku tsoraci Ubangiji an yi aqibakum, ya muku hukuba idza azamtum, idan har kuka yi niyyar yin haka.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Ku sani cewa Allah mai gafara ne liman yuhaziru, liman yahzaru, ga wanda yake tsoron sa. Allah zai gafara ga wanda yake tsoron sa, kuma hakimun gwani ne, halimun ga mai haƙuri ne, bi ta akhirul uqubati, jinkirta uquba an mustahiqiha, ga wanda wato ya cancance ta.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Hunna babu laifi a kanku in dallaktumun nisaa, in kuka saki mata, malam ta masu hunna, muddin dai ba ku kusance su ba, ba ku kusance su ba, aw ko kuma ba ku fardanta musu wato faridatan, wato sadaki ba. Ma ɗin nan masdariya ce zarfiya, ai la tabi'at alaikum, ba bibiya akan ku fi dalaki a cikin shika, zaman adadin masisi, wato zamanin wato rashin kusantar wato matar, wato tunda ba kusance ta ba, to babu wato laifi a kanku. Ma'ana matar da aka aura bata tare da miji ba, in ba wata shuba, ai ba ma idda a kanta ko? Eh, mhm.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Ku ba su jin daɗi, ai a duhunna ma ya tamatta na, ku ba su abin da za su ji daɗi bihi da shi, alal musi qadruhu, wato mayalwaci shi ya bayar gwagwadon ikonsa. Wa alal muqtir qadruhu, shi ma wato wanda yake wato mai kuncin samu, wanda yake ba yi da shi sosai, to shi ma wato ya bayar da shi ma gwargwadon wato abin da zai iya bayarwa. Yufidu wannan aya tana nuna annahu, cewa lamarin da shi la nazara ila qadri zawjati, babu duba zuwa ga wato darajar matar, ba darajar mata ake duba ba, darajar miji me zai iya kawai. Darajar shi mai miji zai iya, ba wai kiman matar sai an mata abin da take so ba, ko kuma haka a gidansu haka ake, a'a, abin da miji zai iya to shine za a yi.
متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Muhsinin jiyarwa daɗi ne bil ma'ruf da abin sani a shari'a, haƙƙan macancanci ne alal muhsinina, bisa wato masu kyautata, al ne su ne masu biyayya.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Uqdatun nisa, uqdatun nikah ko?
نعم نعم. وإن طلقتم.
Fa in dallaktumu wa in dallaktumuhunna, idan har kuka sake su tun gaban wato min qabla an tamassu, wato tun kafin ku kusance su kuka sake su, wa qad farartum lahunna farida, Allah alhali kun farlanta musu sadaki, kun farlanta sadaki gare su, to shikenan tunda kun aure su ba su tare ba, ba ku tare da su ba, to fa nisfu ma farartu shine ya wajaba, ai nisfin abin da wato kuka faɗa na sadaki yajibu lahunna, shi ya wajaba gare su. Wa yarji'u lakum nisfu, nisfi ya dawo gare ku, illa an ya afuna, sai dai idan sun yi rangwame su wato azujatu matan, fa ya turkunahu, sai su bashi su ce a ka riƙe tun da ba mutane ba, ba mu buƙata. Aw ya huwa allazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda wato kudirin auren yake wato yake wajensa, ko shine ko shi ke afuwa, wa huwa zawju shine miji. Masalan ya ce to shi yayi afuwa, ba sai an dawo masa ma da wani rabi ba, ya bari gaba ɗaya. Fa ya turku hal kulla, sai ya bin mata kuɗi wato abin da ya bayar da sadakin baki ɗaya. Fa an ibn Abbas, ya zo ga Abdullahi dan Abbas da ya ce wato alwali wali idza kanat mahjuratan, wato idan ta zama mahjuriya ce, to fala haraja, ba laifi fi zalika cikin wannan. Ma'anar mahjuriya ce Ba ta mayyaze abubuwa, to waɗansu hukunce hukuncen ba wannan kawai ba, ana komawa gurin waliyinta, domin ita idan ba mai cikakken hankali ba ce ba za ta san maslaharta ba. Saboda haka sai waliyinta shine zai riƙa hukunci a cikin wato cikin harkar rayuwarta.
وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Ku yi rangwame a ƙarbu shi ya fi kusanci tsoron Allah.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
Kar ku manta falala ta gudana bainakum tsakaninku. Ai bi an yi tafaddal ba'dukum ala ba'd, shine wato shashin ku fita akan shashi.
إن الله بما تعملون بصير.
Hakika Allah wato masani ne da abin da kuke aikata, zai saka muku. Wato abin da ya faru na falala da kyakkyawan zama, to kar ku manta shi bainakum tsakaninku. Don wani abu ya bujiro, to kar ku zama kun ɗauki wannan abin da ya bujiro kamar shine a gaba. A'a, wato ku ga abin da ya kamata tsakaninku, kuma kar ku manta wanda yake gaba da wani tsakaninku. Ai an san miji yana gaba da mata ko? To miji shine gaba da mata, to shi ya ɗau girman, ita kuma ta ɗau biyayya, to shikenan sai an ma rabu ce sai a rabu lafiya. Hafizu.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Wato Allah wato masanin da duk abin da kuke aikata, ya ce hafizu, ku kiyaye Allah salawati bisa salloli alhamsi guda biyar, bi ada'iha da ba da ita fi auqatiha cikin lokacinta, was salatul wusta da sallar wusta, hiya al-asr, ita ce sallar asr, aw subh ko sallar asuba, aw zuhr ko sallar azhur, wa gairuha aw gairuhu aw gairuha, ko ma banu wani wa'annan ne aqwalin zantukan malamai ne. Amma wa afrada ha bizikri, Ubangiji ya kaɗaita ta da ambato li fadliha, saboda wato falalarta darajarta. Wa qumu lillahi.
وقوموا لله قانتين.
Ku zauna ku zama masu biyayya lillahi da Allah cikin sa fi salata a cikin sallah. Kila aka ce mudi'ina qanitina nan, wani kawai aka ce fasarsa mudi'ina, ku zama masu biyayya. Bi kauli, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu qunutun fil qur'ani, dukkan wato qunut a cikin alqur'ani fa huwa da'atun, shi da'a ce, biyayya. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito wannan hadisin, gairu da wani sa. Wakila wani kawai aka ce qanitina nan ma'anarsa sakitina. Li hadisin shi ma saboda wani hadisi na Zaid ibn Arqama da ya ce kunna na takallam fi salati, da in ana sallah muna magana a cikin sallah, hatta nazalat, har wannan ayat ta sauka, ko umirna, sai aka umarce mu bi sukutu da yin shiru, wa nuhina, aka hane mu an kalami gabaran zance. Rawahu shaykhani, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. To dukkan salloli Allah yana so a kiyaye su. A kiyaye su. Shi yasa wato hikima ma duk da aka yi saɓani da aka ce salatul wusta, wato sai ya zama akwai saɓani, kowace sallah ma ana riya salatul wusta za ta iya zama salatul wusta. Kaga kila asuba, kila azhar, kila la'asar, kila magruba, kila isha. Ba wata sallah da wato ba a zaci cewa ita ce salatul wusta ba. To saboda haka amma masabobi kowanne da akwai irin sallar da suka ɗauka suka mai da ita wusta. Mu a masabar ta Imam Malik, to su suna ganin cewa yawanci ba su ma ba dukkan su ba ne gaba ɗaya. Wasu daga ciki suna ganin cewa salatul wusta ita ce sallar asuba. Saboda sallar asuba ta tace ta tare hukuncin dare da hukuncin rana. Hukuncin dare kaga sallar asuba bayyana karatu ake. Saboda haka duk sallolin dare bayyana karatu ake. Kaga na yini kuma ɓoye karatu ake. Sai kuma har ila yau hukuncin ranar da yake cikinta, duk mai azumi lokacin da sallar asuba ta inganta a yi a lokacin, to in kana azumi ka ci a wannan lokacin ka karya azuminka. To kaga wannan hukuncin rana ne. To sai yasa wasu suke ganin to tunda ta tare wancan hukuncin da wannan, to ita ce salatul wusta. Haka nan kuma wanda suke ɗaukar cewa sallar azhar ce, su ma sun faɗi hujjojinsu daga cikin malamai. Kowace sallar ba wacce babu wata hujja da malamai suke ganin wannan ita ce salatul wusta. To shine abin da yake akwai. Amma dai duk salloli gaba ɗayansu wato shari'a tana neman a kare su, a ba da su wato a bisa haƙƙinsu.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
To. Yawwa. Fa in khiftum, idan kuma kun ji tsoron min aduwin daga wato abokin gaba ko gudun ruwa ko kuma namun dawa, to ku sallar kurjala kuna masu tafiya a ƙasa.
Aw rukbana, ko kuma kuna kan abubuwan hawan ku, wato ku ci gaba da sallah. Ai kaifa amkana, ko yaya ya samu, in dai kana cikin hankalinka to kai sallah. Mustaqbilil qiblati, kuna masu fuskantar alƙibla ne, wa gaira da waninta. Wa yumi'u, to sai duk mai sallah sai ya ima'i, ya nuni bin ruku'i da ruku'i wasu da sujada. Ka gani, in dai yana cikin hankali, mutum yana cikin hankali to yayi sallah. Shi yasa aka ce ko ai fagen yaƙi ake yi, ai salatul khawfi babi guda ne littattafan fiqh duk suka fitar da shi. Idan wato lokacin sallah yayi ana fagen yaƙi, to shi jagora komanda ai sai ya raba mutane gida biyu, rabi su fuskanci faɗa, rabi kuma sai ya tafi da su. Idan sallah mai raka'a huɗu ce, sai ya je da rabi a yi iƙama, ya tada sallah, sai ya raka'a biyu da su. Idan ya raka'a biyu da su sai ya tashi sai ya tsaya, su kuma sai su ci ko raka'a biyu, shi yana tsaye kawai. Idan suka ci ko raka'a biyu sai su yi sallama, sai su dawo. Wannan rabin da aka bar sai su fito, su kuma sai wayannan sai su koma matsayinsu, su kuma rabin sai su taho. Idan suka taho shikenan sai su yi niyya sai su bi shi, shi kuma sai ya cika raka'a biyu da wayannan na biyun. Idan ya cika raka'a biyu ya zauna sai ya sallama, sai su tashi sai su ciko raka'a biyu, sai so sai a tafi sai a ci gaba da yaƙi. To wannan haka kaga wannan shi yana da nuna muhimmancin sallah. To shari'a ta ce kai idan ma haka bai yiwu ba, in dai lokacin sallah yayi ko ana sare-sare ne a yi sallah. Ko ana sare-sare, ana sare, ya halatta ma kai magana kana cikin sallah. Idan ana cikin sallar yaƙi ya kaure kaga wani maƙiyi zai sari ɗan uwanka, za ka ce kai wani ga wani nan a bayan ka zai sare ka, ga wani zai sare ka, ya halatta ka gaya masa. Allahu akbar, sai ka ci gaba kuma da sallah. To saboda haka duk halin da kake kai sallah. Shine aka ce to shi kansa mai sallah ya kamata ya zama cewa duk abin da aka nema a kansa ya zama na yayi shi. Na farko tsarki na ingantacce, sannan alwala ta zama ingantacciya, sannan ya zo ya shiga sallah. To idan ya zo ya fara sallah kuma, idan lafiyarsa lau, to fa sallan nan zai yi ta istiqlalan, ba zai yi sallah ya jingina da wani abu ba. A'a, idan yana da lafiyar da zai sallah a tsaye kyam ya jingina, to bai da sallah. Idan kuma yana da halin da zai sallah a tsaye kyam ya zauna a zaune, bai da sallah. Idan ya jingina a zaune bai da sallah, in yi a kwance bai da sallah. Amma idan ya zama da ba zai iya sallah a tsaye kyam ba sai ya jingina, to shikenan sai ya jingina ya sallah, sallarsa ta yi. In kuma ya zauna istiqlali ya yi sallah, shi ma sallarsa ta yi. Amma idan ya zauna ya jingina kuma, sallarsa ba ta yi ba. Idan yana da ikon ya yi ta a istiqlalan a zaune sai ya jingina, to sallarsa ba ta yi ba. Idan kuma ba zai iya yi a zaune ba, ba zai yi ya dogara da wani abu ba, yana kwance ya yi sallar, ko ya sallah a kwance ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, ko yana rigingine, ya yi dai sallah sai ya yi ta in dai yana cikin hankalinsa. To wannan duk suna daga cikin abin da za mu san cewa sallah tana da matuƙar muhimmanci, ka ai wasa da ita. Domin akwai hadisai da yawa da suke nuna bambancin musulmi da kafiri shine sallah. Eh, shine sallah. Kuma farkon manzo Allah yake cewa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ranar alkiyama akan sallah. Idan sallah ta samu ta cika, to sauran abubuwa kawai shikenan za a yi ta bijiro su ne ana tafi da su. Amma idan sallah bata cika ba, to akwai sauran magana, sauran abubuwan ma ba za a zo kansu ba, tunda ita ce wato ginshiƙin tafiya. Eh. Kuma ko mutum ba zai iya motsa jikinsa ba, ko da ido da gira, to sai ya yi sallah. Idan ruku'in ne ya yi da girarsa, idan sajada ce ma ya nuni sajada yake, ya yi dai sallah. Eh. Alhamdulillah, mu ta ƙoƙari yan uwa. Eh, alhamdulillah mu nan ƙasar hasatan Kano, Alhamdulillah, ba alfahari ba, Kano akwai nau'i na imani, akwai nau'i na ibada. To mu riƙe wannan kambun, yana da matuƙar muhimmanci. To suna ƙarasa karatu.
نعم. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Idan kuka aminta daga tsoro, to ku ambaci Allah, ai sallu, ma'anar zikirin lahi ɗin nan shine ku yi sallah. Kama allamakum, kamar yadda ya koyar da ku malam ta kunu ta alamun abin da ku zama kun san shi ba. Kaula ta'limi tun gaban a sanar da ku shi, min fara'id hannun da fadilan sallah wa huquqi hada haƙoƙinta. Wal kafu kafin nan bi ma'ana ma'anarta mislu mislu ce, ma masdariya ce an usula.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Kaga waɗanda suke mutuwa daga cikin ku kuma ya bar wato su ban wato suke mutuwa su ban mateku, to su yi wasiya. Wasiya ta tabbata wa qiratin birrafi ai alaihim wasiyatun, wasiya ta tabbata gare su da azwajihim, wato ga mazajen su, ga matekun su. Wa yuduhunna, su ba su mata'an jin daɗi, ai ma yatu mata'an bi, abin da za su ji daɗi da shi, min nafaqatin, daga nafaqawar kiswatu, da wato a kayan sawa, ila tamamil hawl, har zuwa wato cikar shekara. Amma waccan da muka karanta ai ta yi musu hawan nan, arba'atu ashurun ashara, min mautihim, daga mutuwarsu, alwajibi, abin da ya wajaba alaihin na kansu ta rabu su sauraron sa, gaira ihrajin, ba da wato kuntatawa ba, ai gaira muhrajatin, ba wato ababen kuntatawa ba ne, min maskanihin, daga inda suke zaune. Fa in harajna
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
min ma'aro Idan suka fita da kansu su matan, to babu laifi gare ku, ya ku auliya almayiti, ya ku waliyan mamaci, ba laifi gare ku fi ma fa'alna, shiga abin da suka aikata, fi an fusin, a cikin kawunan su, min ma'rufin nan, daga abin sani shari'a a shari'a, ka ta zayyana kamar ado, wa tarkul ihdad, da barin wato yin takaba, wa qadin nafaqati, da wato yankewan nafaqa an ha gabaran mata tun da ta baku, wato wannan babu laifi a kan ku.
والله عزيز حكيم.
Allah wato mai rinjaye ne a cikin mulkinsa, hakimin gwani ne a cikin aikinsa. Wal wasiyatul mazkuratu, wannan wasiya da aka faɗa, mansukhatun, an shafe ta, bi ayatul mirasi, da ayar gado. Wa tarabbusul hawl, kuma sauraron shekara da aka ce matar da mijinta ya rasu ta saurari shekara, shi ta ma wannan aya an shafe ta bi arba'atu ashhurin wa ashr, da kwana wata 4 da kwana 10. As-sabiqatu, da ta riga yanzu muka karanta ta, almutaakhiratu, da ita ce ta jinkirta fi nuzuli, a wajen sauka, wannan ce tana gaban wacce a wajen sauka. Wasu kuna, amma gurin zama to sabitatun, tabbatacciya ne da hagare ta inda Shafi'i, a wajen Imamu Shafi'i.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Wato jiyarwar daɗi, wato gwargwadon iko, ya tabbata ga matan da aka sani, za a ba su wani jin daɗi. Hakan Hakan haƙƙi ne, ya fa'alhul, wato wani ne ba?
حقا على المتقين. حقا على المتقين.
Hakan wato maƙyanƙyanci ne, rufi'a, wato nusiba, an nasabce shi, bi fi'ilihi, da wato fi'ilinsa al-muqaddari, abin wato ƙaddarawa, wato an wato ƙyanƙyantar da shi ƙyanƙyantarwa, alal muttaqina, bisa masu tsoron Allah ta'ala, wato bisa masu tsoron Allah ta'ala. Kararrahu, ya maimaita shi, liya ummal mamsusata, dan ya game hawace aka kusanta aidan da izil ayatu, domin aya asabiqatu wa targaya fi gairiha, a cikin waninta ne.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
La'allakum Ai kamar yadda aka yi muku bayanin abin da aka ambata, haka nan Allah yake muku bayani, wato yake muku bayanin ayoyinsa. Wato in yi muku bayanin ayoyinsa, hakika ko kuwa hankalta ya dabbaru da kuwa izina. Alhamdulillah. Da salatu fati uku.
صلاة الفاتحة.
Amin.
Ruwan sha ɗaya.
قل هو الله شاء.
Ruwan sha ɗaya.
قل هو الله شاء.